Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun zafafan bidiyon da muke ɗora muku a koda yaushe.
Yauwa, so yanzu mun riga mun ƙare na ƙasa, saura na wuya. So kun ga yanzu yadda ya zama, har na goge, kun gani ko wadda wannan style ɗin ya zama, na je na goge shi ya kwanta. To yanzu abinda za mu yi a nan kafin mu je ga na wuya shine mu gwada yadda za a ɓadda wanga ɗinkin. Kamar yadda na gaya muku cewa hanya biyu ne, ko a sa cotton bias a aza, ko boneless. Akwai wani yadi ake cewa boneless, wani yadin style ake cewa boneless a sa, ko kuma a ciccire irin misali ni haka zan yi, zan yayyanke wanda ya over akan line, sai in birkita ta baya in ɗinke shi. Ba na sa boneless, ba na sa cotton bias a nan, amma a wasu ina sawa, ina samun wasu cotton bias, wasu kuma boneless. To amma ni yanzu a nan ba ko ɗaya zan sawa ba, zan bi hanya ɗaya ne, ita ce zan ɗinke shi ta baya, sai shi zama cewa kamar yankawa aka yi. To amma wannan da zan yi yanzu, wanda zan yi yanzu, dole sai an ƙara tsawon riga. Idan tsawon riga 58 ne, to dole a sa ta 62 hallahi. Dole a ƙara inci 4 a kai har a dinga har tana da za a yi, saboda in aka ɗinka wannan, aka ɗinke shi aka birkita, rigan za ta rage tsawo. To kun ga yanzu na yanke shi ko ya kuma kamar three line, babu wani over da ya fito. Shi ma wannan don haka zan masa. In na ƙare sai in birkita shi ta baya, sai in ɗinke. Bayan ɗinke kuma sai a goge. Shi kenan, duk wanda ya gani zai ɗauka cewa yankawa aka yi, aka yi style ɗin, alhali ba yankawa ba ne, ɗinka shi aka yi a sama. Amma zan gwada muku wannan boneless ɗin da za a ake sawa a sama idan ba ki buƙatar kila ki yi da na ɗin nan. Don ko ni ba haƙuri shi ke haka ba, ya danganta gaskiya. Wata ina mata haka, ya danganta da waye kawo ɗinki. In na ga kila cewa ba da matsala, akwai wanda ke cewa ba su son a sa musu komai, duk abin za a yi musu kawai a yi musu a tamfarsu, to su ne ake ma irin wannan. Wanda kuma ke so a ɗan, wanda kuma bai da matsala ko an sami wani material ciki ko wani abu, su ana iya sa boneless ɗin ko kuma cotton bias. Zan gwada muku shi boneless ɗin. Ko? Ina yayyanke shi. Muna ƙara tuni masu ɗaukar videos ɗinmu suna tura mutane, ba mu yahe ba. Duk wanda ta ɗauka wani bidiyo ta tura wata, ba mu yahe ba. Abinda kawai muka yarda a shi shine ke ki ɗauka ki aje a wayarki, wanda ke buƙata ki kalla a miki, ba mu da matsala wannan. Amma ki kama tura ma wasu cikin group group, ko kuma ki a tattara bidiyo 50, 100 a tura ma wata kai tsaye, gaskiya ba mu yarda ba, ba mu yahe ba, wanda ba mu yahe ba. Yawa, abinda kawai zaki shine ki gwada ma wanda ke son bidiyo, ki ce mishi ga inda ya je ɗauki, inda kika ɗauko, ma'ana YouTube, a YouTube a ɗauko, ko kuma a ɗauka a yi magana, a bada namba ta a yi magana, in faɗa mutum hanyar da zai bi ya samu bidiyoyinmu. Amma ɗauka wata a tura mutane haka, wannan yana kasance mutane da nemo ainihin mu kenan. Yawa, to kun ga bayan na ƙare wannan ko, shine zan tattake ta baya. In kun kula, misali zan fara daga sama, kun ga kamar haka zan birgito shi. Kun ga ga ɗinki na a sama ko? Kun ga ga wanga ɗinkin da aka yi, to haka za a yi shi, kun ga haka za a yi. Ɗinkin da aka yi, layin ɗinkin da aka yi da ya fi ƙasa, a kan shi za a yi. Kun gani? A kan layin za a yi. Kun gani ko? So sai a ɗinka. Ɗinkin kuma sai a bi ƙiririya, ka ɗiba da yawa, kuma saboda kan yi kai tsawo da yawa. Ka ɗiba da yawa, ɗiba kaɗan daidai wa daida.
Gama style ɗin kenan. Sai na biyu shi ma a ɗaya ƙara jawo shi sama haka, kamar haka shi ma. Sai a zo ga ɗinki na biyun shi ma a mai haka nan. Sai kuma a tabbata an bi straight saboda kada kar in yi kwana-kwana to ba zai yi kyau ba. A tabbata ɗinkin ya bi straight. Sai na ƙarshe kenan na uku shi kuma shi ma dai haka aka yi. To, yauwa kun ga yanzu, kun gani ko? Yanzu kun ga yadda ya yi. Yanzu kun ga yadda wannan ya yi, kun gani ko? Yanzu kawai za a je a goge, da an goge shi kenan an ƙara wannan style ɗin. Abinda kawai ya rage bayan an haɗa riga a zo a sa stone. So wannan shine takaitaccen bayani yadda ake wannan style na ƙasa kenan. To yanzu kuma su ba wuya, wajen wuya. Nan wajen wuya shi ma za a yi style ɗin. Yadda za a yi shine, misali yanzu za mu yanka wuya, za mu fara yanka wuya. Ita wadda nema wannan rigar, bust ɗinta 53 ne, tsawon rigarta 59. Yawa. Waist ɗinta kuma na ganin 20 ne, 20 ne waist ɗin. So wuyanta zan sa faɗinsa inci 4, zurfinsa ma inci 4. Wato wanda na san kowa ya yanka wuya, misali ya ce faɗi inci 4 haka kenan, daga inci 4 nan. Sai zurfi ma inci 4 shi ma ga nan. Ko wannan bayan sa 4 da rabi. To shi kenan kawai sai a zo a ja kofi haka. Kun gani ko? Wannan shine wuyanta. Kun ga an buɗe ya zama inci 8 kenan. To bayan nan kuma za a zo za a yi style ɗin. Bayan an yi style ɗin cikin wuya, to akwai kuma style da za a koma yi a nan. Misali daga nan tsakiyar hamuta, misali shi ma bari mu auna daga cikin hamutan. Misali idan an yanka irin hamutan da na yanka, idan an yanka shi, to misali daga shoulder zuwa inci kamar 6 sai a yi alama. Daga nan ɗinki zai ɗauki misali kamar haka. Sai nan ma wajen wuya shi kuma ya kai aƙalla inci, shi ma inci 6 ɗin, ga 6 na ma alama. Kun ga sai a ja layi. Kun gani ko? Yawa, so bayan nan, nan gaba ɗaya ne, nan gefe ɗaya ne. To sai a zo a yi ɗinki babu zare, a yi ɗinki babu zare saboda layi ya fito kowane gefe kamar haka. Kun ga na ɗinka ai babu zare ko? Kun ga na yi ɗinki babu zare. Yanzu in na buɗe, kun ga shi layin ɗinki ya fito min. Kun ga layin ɗinki da na yi ya fito wannan gefe. Ga layin ɗinki ya fito min, sai in bi shi da alli. Gani ko? Kun ga layin ya fito min. Yanzu kawai sai in bi shi da ɗinki again saboda ya fito min da kyau, tunda wannan a rikice ne. To ya zan iya fito min ta gaba? Sai a yi ɗinki da zare kuma yanzu. Kun ga sai a yi ɗinki da zare, a zo a yi ɗinki kan layin. To, kun ga Yanzu ga layi ya fito min a nan ko? Ga layi ya fito min nan. Ga ɗinkin da na yi na yanzu. To yanzu za mu ci gaba da yin style ɗin, za mu fara da na ƙasan nan. Shi ko kamar haka. Shi ma za a ɗebo waɗannan zariyoyin da aka yi, ba suna a ajiye sama kamar haka. Lanƙwasa shi ɗin nan kamar da na koya muku a can wajen lanƙwasa shi ɗin nan kamar haka kenan ko? Kuma sai a zo a hau a shi ma fara ɗibawa kamar yadda aka yi wancan ɗin. Kun gani ko? To shi ma haka za a ci gaba da yi. To shi ma cikin wuya kamar yadda aka yi ɗin nan, shi ma haka za a yi masa. Amma ku biyo mu ku ga yadda za a yi na wuyan shi ma, shi ma akwai nashi bayani. Ina fata dai an ga yadda nake yi. Kun gani ko? So haka za a ci gaba da ta yi, kuma a kula da kyau, a bi duk hanyoyin da bi a dinga bin su saboda a samu dama duk ya fito da kyau. To kun ga yanzu mun ƙare na ƙasan wuya, saura kuma na cikin wuya. Yanzu sai a bar shi iya nan, ba za su shi kai har ƙarshe ba saboda in an zo an gama ɗinkawa akwai ɗan gyaran hamata da za a yi da sauransu, ƙarshe duk da za a cire kusan rabi. To yanzu wannan kun ga wannan na wuyan kenan. Wannan na wuya kenan. Nan space ɗin nan yayi yawa, bari mu ƙara mishi. Amma sai a nemo irin wadda ba ta yi faɗi sosai wadda ta yi silili. Misali kamar wannan. Gani kamar haka. Yawa. To yanzu kuma sai na cikin wuya. Na cikin wuya shi ma haka kawai za a yi mishi. Kar a sa shi ya kai ƙarshen shoulder saboda akwai haɗa shoulder. Kamar yadda na yi bas na bar daidai rabin inci na bari tsakanin da shoulder. Ina fata ana fahimta. Muna ƙara tuni dai a kan masu ɗauka mana bidiyo, to kuma yahe ba ko ɗauka mana bidiyo ya ji tura ma wasu mu yahe ba. Mun yadda ka ɗauka kai ka aje a cikin, mun yadda ki ɗauka ki aje a cikin wayarki wanda yake buƙata ki kalla. Ba matsala ba wannan. Amma a dinga tura wa mutane shine ba mu yadda ba. Ba da cigaba da yi to zai jawo gaba ki ɗaya mu daina yin bidiyon kowa ya huta shi kenan. To yanzu mun ƙare da wuyan. Yawwa, so yanzu kun ga mun ƙare, kun ga da style ɗin ya kasance. Kun ga za su tun ba a kan stone ba ko haka kawai aka bar style ɗin, na san kun san zai ba da ma'ana, zai kyau sosai. Balle kuma a ce yanzu an kawo stone ansa yana sheƙin walƙiya. A dawo kuma gaba ɗaya gaban jikin shi ma a sa mai stone, a fidda fatan na atamfa shi ma a sa stone. Ɗinkin ba ƙaramin kyau zai yi ba, ɗinkin manyan mutane kenan. Shi ma nan wuyan kamar yadda aka yi macen ƙasa haka za a yi masa.
Idan kuma boneless ɗin za a sa shi ma, to sa ya kira sama. Bari in gwada muku yadda ke sa boneless, in boneless za ku sa, da kuma ake cewa boneless ɗin ko cotton bias. Shi ma wuyan za a dawo a duba shi a yanke inda ɗan fito ƙofa ɗin nan. To yanzu za a je a goge, bayan an goge sai a zo a yi wannan takewa ɗin. Bari gwada muku abin a boneless. Kun ga wannan abun shine boneless, wannan shine boneless wanda inda shi za a yi amfani, inda shi za a yi amfani kawai za a zo ne a ɗinka shi a sama. Misali kamar haka za a zo a ɗinka shi. Ni ba shi zan ba da shi ba, za a ɗinka shi a sama daidai ƙerariyan nan haka. Ya ɗinka shi ma a sa mai stone da baki ɗayansa, shine boneless. In kuma cotton bias ne, a cotton bias nan in shi za a sa shi ma kawai dai ana kawai za a sama ya kulle wannan yankan da an ka yi, shi ma sai a zo a sa mai stone. To ni duk ba shi zan yi ba, taki wanda zan yi kamar yadda na yi na ƙasa. So bari muku na wuyan ku ga yadda za a yi shi ma taki shi za a yi. To sai dai shi na wuya sai an kula da kyau da kyau saboda rawun yake ba straight yake ba. So kamar yadda na gaya muku cewa idan tsawon riga inci 58 ne, to za a yanka ta 64. Wanda idan an gama ɗinkin gabaki ɗaya aka yi landin ɗin gaban, to kamin a yanka wuyan na baya sai a ɗora shi akan na baya, sai a dawo da na baya daidai girman na gaban. Tunda ai na gaban na bayan na gaban zai fi na baya tsawo, tunda an ɗuɗɗunka shi an rage mai tsawo. To sai a dawo da shi daidai tsawon na baya, to daidai tsawon na gaba na bayan. Kun ga shi kenan kawai sai a cigaba landin a haka. Wannan abu da kyau fa wajen gaba ga sha da wahala yi zai iya mimmiƙewa. So in ma dai ba lalle ba ne kawai ku sa boneless ɗin ko cotton bias zai fi muku sauƙi. Amma wanda kuma zai iya wannan shi ma zai yi. Yawwa, so kun ga mun ƙare yanzu. Kun ga yadda abin ya kasance ko? Yanzu kawai za mu je mu goge. Bayan an goge shikenan kawai sai a zo a yi landing. Bayan an yi landing an ƙare an haɗa riga an yi komi, za a zo a sa stone kamar yadda na gaya muku. Za a sa stone akan wa'anga layuka, akan layin ɗinkin nan kawai za a sama layi, za a sa stone. A sa stone layi layi nan zuwa haka, nan ma layi, nan ma layi, nan ma layi har ƙarshe. Bayan an ƙare kuma za a biyo a tamfa, misali a biyo a tamfa cikin nan a fidda fatan fatan a kashe su yi kyau. Yawwa. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Akwai hannun wanga ɗinkin, hannun shi ma daban yake, amma shi hannun zan yi bidiyo da shi kan shi. Kun ga hannun na riga na yanka hannun. To amma zan muku bayani yadda ake mashi na style da yadda ake haɗa shi ma a bidiyo na gaba insha Allah. Assalamu alaikum, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.